Bismillahirrahmanirrahim. Darajar ƙwarya, babi na 11. Murmushi Hajiya Mama ta yi mai sanyin gaske kafin ta ce, "Na gode jakadiya, hakika bani da kamar ki." Washe gari tun bayan da aka yi sallar asuba, Prince bai koma barci ba. Wanka ya shiga, yana fitowa ya mulke jikinsa da mai. Kana ya ɗauko wani yadi lallausa fari, ya ɗora hula a kai. Ni ma dai tsayawa kallon sa na yi, sakamakon kyau da cikar halitta da Allah ya yi masa. Bugu da ƙari shi ɗin abin so ne ga kowace mace. Ƙafarsa sanye da takalmi ya fito falo. Hannunsa a cikin aljihu. Firij ya buɗe, kana ya ɗauko Maltina da madara Peak. Ya ɗauko glass cup ya juye su a ciki. Kana ya kafa kai ya shanye. Wannan ɗabi'a ta sabar masa tun bai kai munzalin sanin kansa ba. Ga har yanzu baya manta kullum safiya haka yake yi. Jira yake ƙarfe 7 am ta yi. Ya je fadar mai martaba. Yana daga zaunen har bacci ya fara ɗaukar sa. Kallon agogon da ke manne jikin bango ya yi. Ƙarfe 7:10 am. Haka ya sa ya azamar miƙewa cike da fargaba. Ya fice. Sannan a hankali yake tafiya, duk inda ya gifta ana gaishe shi. Yana ɗaga masa hannu. Har Allah ya kawo shi fadar mai martaba Abu Turab. Cike da girmamawa da ɗibo gaisuwa fada suka shiga gaishe da Prince. Cikin nutsuwa ya amsa musu, gudun kar mai martaba yi masa magana. Tunda ya sha ce masa baya son miskilanci. Kaf ɗinsu suka watse, ya rage daga Prince sai mai martaba. Cikin ladabi da sauke izzar mulki da wasu abubuwa nasa, ya gaishe da mahaifin nasa, kafin ya kasa kunne don jin abin da zai biyo baya. Bayan sun gama gaisawa da mai martaba, ya ce, "Jiya na kwana da farin ciki mara misaltuwa. Hakika kai ɗin abin alfahari ne, burina bai wuce in ga ka ajiye iyali ba. Insha Allah zuwa anjima zan tura a gano gidansu ita yarinyar, daga nan sai a yi magana da iyayenta." Mai martaba ya ƙare maganar yana sanya wa Prince albarka. Hankalinsa in ya dubu ya tashi, yana ganin abin kamar wasa, yana tsoron lamarin da mai martaba zai shiga ciki. Tabbas dole ya san sharrin da zai tafka wa yarinyar kafin wata 2 ya cika ya sake ta. "Ka ba mu kwatancen gidan yarinyar," mai martaba ya faɗa yana kiran fadawa. Kai tsaye sanar da su komai, kafin ya miƙe jiki a sanye yana cewa mai martaba, "Allah ya ƙara maka lafiya, godiya nake." Cikin ƙarfin hali yake magana, yayin da yake tunanin idan ya ci gaba da zama a gida tabbas komai zai iya faruwa. Hatta Umma ba zai iya sauraron wata magana tata ba. Daga nan fadar mai martaba ya wuce sashen sa, ya ɗauki abin da zai buƙata, ya wuce mota. Yana tsaye a jikin mota har yanzu zuciyarsa na ta farfasa. Ya kawar da kai gefe yana jin wani abu mai ɗaci yana taso masa. A hankali security ɗin da ke kula da shi suka taho cike da girmamawa, suke miƙa gaisuwa cikin ban girma. Sam bai saurare su ba, har ɗaya daga cikinsu ya buɗe masa backseat. Prince ya wani juyo a zafafe ya zabga masa mari. Cikin kakkausar murya ya ce, "Na ce ba na son ganin kowa a kusa da ni, ko dole ne?" Kansu a ƙasa dukkansu suka wuce. Suka ce, "Tuba miki Yarima mai jiran gado, umarnin mai martaba ne." Ya ce, "Ko da wasa kar mu bari ka yi tafiya kai kaɗai." Suna tsaye shige mota tare da yi wa motar ki ya bar gurin. Tuki yake kamar zai tashi sama, yayin da zuciyarsa take cinkushe da tarin baƙin ciki. Wayarsa ta yi ringing. Ya fa ƙirga amma sam ya ƙi picking. A hankali ya yi kwana zuwa bakin gate na ma'aikatarsa. Ana buɗe gate ya kunno kan motar, kana yi fakin. Sannan ya fito rai a ɓace, fuska a matuƙar zuciya a cunkushe. Kafin ya kai ga shiga ofis, sakatariyarsa ta taho cike da girmama ta ce, "Good morning, sir." Kallon banza ya bi ta da shi, kana ya shige ciki bai saurare ta ba. Jiki a sanyaye ta raɓe gefe. A fili ta ce, "Ni ma kenan da muke shiri da shi. Ko me ya faru da shi oho?" A hankali Alman ya turo ƙofar, kana ya yi sallama. Kallon Prince ya cike da tunanin wani hali yake ciki. Ya ce, "Mai zamani, lafiya kuwa?" Prince ɗin bai kula shi ba, ya sake maimaita, "Oga sa, lafiya?" Kafin ya ɗago kai daga juyin da yake yi a kujera, kafin ya buga tebur cikin masifa ya ce, "Shikenan, ta faru ta ƙare." Ya magana yana ɗage kafaɗa. Iron Man ya ƙarasa masa karin maganar da cewa, "An wa mai dami ɗaya sata." Prince ya ce, "Mugu kawai, to na gaya wa mai martaba, ga shar ya ƙarfafa maganar, me kake tunani zuwa gaba? Wallahi tunda shawarar ka na bi da farko, daga ƙarshe ma shawarar ka zan yi amfani da ita. Don wallahi tunda ka shigar da ni sai ka fitar da ni, mugu kawai." A inda Prince ɗin yake magana sai bawa Arman dariya ya ce, "Wallahi ina baka labari, aure akwai daɗi, sai kai zaka bani labari. Kaga inda baby na take shagwaɓa ni?" Prince yayi kukan kura ya tunkaro shi. Shi kuma Arman yayi saurin buɗe ƙofa ya gudu, saboda ya ga Arman ɗin yayi masa kamar wani mahaukacin zaki. Har washe gari babu wanda ya yi wa wani magana. A daren da su Aira suka ji shiru, Tea suka haɗa mai kauri suka sha, kana suka kwanta. Safiya na yi da ya fito ya fara surfa bala'i. Sosai yake masifar, kai ka ce zai ari baki. Hadiya ta ce, Hadiya da ke barci ta farka tare da fitowa da gudu ta ce, "Mai ya faru, Dad?" Wata uwa harara ya watsa mata, kana ya ce, "Ba kowa ba ne, ke ce kika cire min mazugin wando ko?" Da sauri ta zuba gwiwoyinta a ƙasa, murya a hankali ta ce, "Na ji ni ce, amma dan Allah ka yi haƙuri, kar anti ta ji mu." Cikin ɗaga murya a karo na biyu Dad ya ce, "Asma, fito." Ta fito kanta ko ɗan kwali babu, ta zige a gaban Dad kamar inda Hadiya ta yi, kafin ta ce, "Lafiya kuwa?" Dad ya wani irin murmushi kafin ya ce, "Mazugin wando na ta zare, na zo zan sa na samu babu, ta je ta yi asiri da shi." Dadi ya faɗa yana nuna Hadiya cikin fushi. Farha, Dadi ya kira sunanta cikin ɗaga murya. Na'am, ta amsa tana daga ɗakin su. Miƙo min biro da takarda, yau zaki tafi gidanku. Dadi ya faɗa rai a ɓace. Da sauri Hadiya ta farka ta fara kuka tana cewa, "Wallahi zan gaya maka gaskiya. Cewa aka idan na yi haƙi da shi zan mallake ka. Daman ina so yau in bawa anti ita ma ta yi ne." Dad da Asma suka tsaya kallon ta kamar sun samu TV kafin ya ce, "Ikon Allah, ashe ni mallake ni za a yi ko? Ko in ce an yi. To Allah, to ta Allah ba taki ba muguwa. Insha Allah yau zaki koma gidanku. Kina neman raba ni da yarana, kin raba ni da matata. Akan ki sai ta nemi mu yi faɗa, amma ke ba kya gwagwarmaya gurin faranta mata." Hadiya ta ce, "Wallahi na daina, dan Allah dan kar ka sake ni. Idan ka sake ni uku kenan, wallahi baka yi min adalci ba. Dan girman Allah." Ta ƙare maganar hawaye na bin kumatunta. Ganin bashi da niyyar fasawa, ga biro an kawo masa. Cikin rashin mutunci ta ce, "Kenan yan uwar taka ba za ta saka baki ba kenan." Asma ta tako har gabanta kamar mai gaya mata magana, ta watsa mata mari har biyu kafin ta ce, "Ke kar ki ga ina ƙyale ki, wallahi yanzu nan zan zubar miki da haƙora." Aira ta fito tare da neman guri ta zauna saman kujera da ke falo tana kallon su. Fara kam gabaki ɗaya hankalinta ya tashi. Cikin masifa Hadiya take cewa, "Allah na tuba, inda a ce babu ni wallahi da tuni ka ƙaro aure, saboda irin jarabar ka babu abin da zaka yi da wannan." Ta ƙare magana tana nuna masa Asma. Randa da ɓace fice, Hadiya ta yi kamar mai shirin shiga ɗakinta, kawai ta wuce kicin. Ta ɗauko taɓarya ta ƙwala wa Asma. Cikin rashin tsammani ta saukar taɓarya wanda ta kasa bambance me. Aira da Fara suka yi kanta, kowacce na duka. Ita kuwa Asma tana ya sha gefe sai kukan ciki take. Dad ya shigo yana ƙwalawa Aira kira. A hankali ya ƙarasa takowa ya ga su Aira suna yin abin da ba halinsu ba, musamman Farha da bata shiga mutane ba. Hankalin Dad a tashe kan Asma da jini ya balle yake zuba. San bai ma kula da Hadiya ba, ya sure ta zuwa mota. Sai da ya shimfiɗa leda kafin ya kwantar da ita. Driving yake kamar baya cikin hayyacinsa saboda kiɗima da tsantsar tashin hankalin da yake ciki. A nan gida, bayan fitar su Dad, Hadiya ta kama Aira da Farha ta yi musu dukan tsiya wanda har ta kai ga Farha ta suma. Hadiya ta shige ɗakinta da uban gudu, kana ta tattara kayanta ta zuba a babban akwati. Ta fito falo, kowanne baya cikin hayyacinsa, ta wuce su suna zube a gurin. "Direba, kai ni gidanmu, kuma wallahi idan ka ce wa Alhaji kai ne ka fita da ni a bakin aikinka." Ta fada tana yi masa alamar da gaske take ba wasa ba. Cikin sauri ta shigar da kayanta, direban ya kai ta ya dawo tare da daidaita nutsuwarta. A can asibiti an tabbatar wa Dad Asma tana ɗauke da juna biyu na sati 2, amma yanzu ya samu matsala. Dole a yi mata wankin ciki. Salati kawai yake jerawa yayin da yake jin Hadiya ta addabi rayuwarsa. Ya riga ya gama yanke mata hukunci tun a cikin zuciyarsa. Shigar mai gadi bayar da sako ya yi ido biyu da su a zube. Hankali a tashe yayyo kansu yana zabga salati. Jikinsa na kakkarwa ya ciro wayarsa aljihu. Ya danna lambar Dad. Kamar jira Dad ɗin yake ɗaga kiran yana cewa, "Ya dai? Alhaji, na shigo ajiye kayan da ka sanya in siyo na cimma su Farha a kwance, da alamu dai ba sa jin daɗi." Ya ƙare magana cikin nuna damuwa. "Subhanallah, zan yi wa doctor magana ya je ya duba su." Mai gadi ya gyaɗa kai kamar Dad ɗin yana kallon sa. Bayan ya fito harabar gidan sai kawai da komawa yake. Babban tunaninsa kar dai a ci Hajiya Hadiya ce ta yi wannan aikin sannan kuma ta gudu, to me manufarta? Ya kai ƙarshen tunanin ya ji buɗe gate. Da sauri ya leƙa ya hangi doctor yana tahowa. Sai da ya miƙa mai gadi hannu suka gaisa kafin ya ce mai gadin ya raka shi inda su Aira suke. Suna shiga doctor ya yi wa mai gadi godiya. Kana shi kuma mai gadin ya fice. Sannan ya dinga yi musu saboda dukkan su idanuwansu biyu a halin yanzu. Kowace sai buɗe ido take tana rufewa. Ba wani jini ba ne yake zuba, sai dai jikinsu yayi matuƙar tsami. Dole da taimakonsa suka kwanta a saman kujera. Aira 3 seater, sai Farha 2 seater. Allura ya musu, kasancewar ya tambaye su sun gyaɗa masa kai alamar sun ci abinci. Duk da ba wani abincin suka ci mai nauyi ba. Tunda safiya ce sun tashi da tashin hankali. Firij ya buɗe tare da ɗauko goron ruwa ya zuba musu a kwaf.
Wanda ya ga farantin da aka jere kwaf ɗin a saman firij, sai da ya ba kowace ta sha, kana ya ajiye musu magungunan. Kafin ya fita ma barci ya ɗauke su kasancewar allurar da ya yi musu. Sai zuwa yamma Dad ya dawo gida. Ɗauko wa Asma kaya. Alhamdulillah ya samu sa'ira jikin nasa da sauƙi dan har sun kunna kallo. Dad ya zauna saman kujera, hannunsa riƙe da ƴar ƙaramar jaka wacce take cin kaya kala biyu. Fara, bayan tafiya ta mai ya faru? Faraha ta fashe da kuka kafin ta ce, "Dad, anti za ta kashe mu, sai dai ta yi mana duka sannan ta gudu." Dad ya riƙe baki tare da ƙare musu kallo. Sosai ya hango kumburin da ke gefen kumatun Aira yayi, sannan sai bakin Farha da ya kumbura. Rai a ɓace ce, "Wato Hadiya dai san ba ta jin magana. Abin da ya tashi daga kaina ya koma kan mahaifiyarku da kuma." Ya miƙe kana ya ce musu zai kawo momin su kaya su kula da kansu tunda ya ga jikin nasa da sauƙi. Allah ya kiyaye hanya suka yi masa, kana ya wuce. Yana fita Farha ta ce, "Aira, me yasa ke da taurin kai? Na gaya miki, momi ta gaya miki ki rabu da kanin Anta Hadiya. Wallahi za ta iya yi miki illa." Aira ta yi tsaki kafin ta ce, "Kin ga ke kike tsorata ni, yanzu in ma zaman kishi ne na shirya yi da ita. Wallahi tallahi sai na aure shi ko za ta mutu." Ta ƙare magana tana haɗe fuska. Tunda ta ga abin ya fi ƙarfinta ta ce, "To Allah ya yi miki, mu 'yan kallo ne." Suna cikin magana yayar Hajiyar Daɗi ta yi sallama. Lokacin Aira ta kwanta. Farha ta je da gudu ta rungumo ta da sauri. Ta kallo Farha kafin ta kalla Aira ta ce, "Me nake gani? Waye muku wannan duka? Laifin me kuka yi?" Yara Hajiya ta jero musu tambaya. Anta Hadiya ce, Farha ta faɗa a taƙaice. Idan banda naci irin na yaro, me zai sa ba zai rabu da wannan makirar yarinyar ba? Dukansu suka yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Tana daga tsaye tana karkaɗa kafa ta ciro wayar ta danna lambar da lokacin har ya kai asibiti yana shirin shiga room ɗin da aka kwantar da ita. A hankali ya zura hannu cikin aljihun rigarsa, ganin sunanta ya sa shi cewa, "Ikon Allah," yana kara wayar a kunne bayan ya danna kore. Kafin ya yi magana ta ce, "Haba yaro, me yasa kake ba da maza ne? Kai da matarka kun fice yawon ku, kun bar yara cikin wani hali. Na ce dole ne zama da Hadiyan ne ko kuma mallake ka ta yi?" Cikin ƙasa da murya da ya ce, "Zan kira ki, dan Allah ki yi haƙuri. Bari in kai wa Asma kaya, kin san muna hospital." Yana faɗar hakan ya katse kiran. Yana shiga ya samu ta fito daga wanka, ya mika mata kayan ta sanya, kana ya haɗa mata tea ta sha, sannan ya zauna a saman kujerar roba. Ya danna lambar yayar Hajiya kamar jira take ta ɗaga, cikin masifa take cewa, "Na ce ka gaya min sunan asibitin." Dada ya ce, "Zuwa anjima za a sallame ta, za mu dawo gida." Cikin jin haushi ta katse kiran, tana daga zaune tana surfa musu masifa shi da Asma. Da kanta ta shiga kicin ta ɗora shinkafa da miya, girkin da ta fara shi tun azahar sai ƙarfe 5 ta kammala. Sannan ta kawo dining ta jera kulolin da ta zuba abincin. Kana ta ɗora musu ruwan zafi suka yi wanka. Bayan sun fito suka shirya cikin riga da skirt pink color, sai wandon jeans blue, pencil ya kama su daga sama, daga ƙasa ya buɗe. Idan ka gansu sai ka rantse yan biyu ne. Kiran sallar magariba da aka fara yi yayi daidai da shigowar motar Dad cikin gidan. Dad na riƙe da hannun Asma ya buɗe ƙofa suka shigo. Jikin nata alhamdulillah yayi sauƙi, a falo ta zauna. Shi kuma ya taho zai wuce bedroom ɗin, suka yi ido biyu da yaya. Kamar ba ita ce mai masifa ba, ta ce masa, "Barkanku da dawowa, ya mai jikin? Ta ji sauƙi?" Dad ya ce yana shigewa bedroom ɗinsa bayan ya buɗe ƙofa. "Sanin da jiki Asma'u, ashe haka wannan baƙar dagar ta yi miki." Asma na daga kwance ta ce, "Yawa yaya, ashe kin zo." Cike da nuna kula yaya ta ce, "Wallahi ina zaune kawai ina na ji ina son zuwa in ganku, ashe kuna cikin wani hali." Asma ta yi murmushi. Dad ya fito bayan ya watsa ruwa ya wuce masallaci. Bai dawo ba sai da aka yi sallar isha sannan ya shigo. Lokacin Sa'ira da yayin duk sun yi sallah. Suka hallara a falo dukkansu. A ƙasan kafet suka zazzauna, yayi ta dawo da abincin nan ta zuba wa kowa. Sannan ta zuba na Aira da Farha a haɗe. Jifa jifa suke taɓa hira tsakanin Dad da yaya. Cikin zolaya ya ce, "Amma dai kwana 2 zaki yi mana ko?" Yaya ta yi dariya ta ce, "Haba dai, banda zuwan da na yi na ganku cikin wani hali, ai da tuni na koma gida." Dad ya ce, "Wallahi kuwa abin dai babu daɗin saurara." Yaya ta ce, "To Allah ya kyauta. Dama tun farko laifin Asma'u ne, kaga yanzu ta gwada a kanta, ai kwa ɗauki mataki." Ita dai Asma bata ce komai ba, dan abincin ma da ta ci ba wani mai yawa ba ne, ta kawar da kai gefe. Saboda kwata-kwata bata jin daɗin jikinta, dan ma Dad ne ya matsa su dawo gida. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.